Sa ma ɗanka suna Musa, sai ka zauna sai karantar da shi tarihin Musa da irin ɗabi'un Musa da gwagwarmayan Musa da jajircewan Musa da ɗaukan duniya ba bakin komi ba da Musa ya yi. In ba haka ba da sai ya shanta ke gidan Fir'auna. Sai a waye gari ta wannan tarihin da za ka riga karantar da shi na Annabi Musa, da haka za ka ɗaura tarbiyyan shi har ya girma. In ka sa mata Aisha, sai karantar da ita tarihin Aisha. In ka sa mata Zainab, sai karantar da ita tarihin Zainab. In ka sa ma ɗanka suna Ismail, sai karantar da shi tarihin wa? Ismail. Ya fara taya, sai ka ce zo nan, sunanka Ismail, ka san waye Ismail? Ɗan Annabi Ibrahim ne. Kai mai bayanin waye Annabi Ibrahim. Yana da ɗa annabin Allah Annabi Ishaqa. Waye Annabi Ishaq? Annabi Ishaq yana da ɗa Annabi Yaqub. Waye Annabi Yaqub? Yana da ɗa annabi wa? Annabi Yusuf. Waye Annabi Yusuf? Sai ka ce kaga dangin mai sunanka kaje su annabawa ne. To kai kuma bari ka ji abin da Allah ya ce game da takwaran naka. Wazkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati. Ba ma shi kanshi ba, yana umartan iyalan shi da yin sallah waz zakati. Kun gano wannan da kyau ku? Da haka zaka gina tarbiyya. Sai ga ya taso, duk in yi wani abu sai ka ce haba Ismail, takwaran naka ba haka yake ba, ya kai kai haka? Ina fatan mun gano wannan da kyau. Duk da waɗannan abubuwan da kuke ji, malam ya tarbiyyar mu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Da izinin Allah yana ganin hasken abin da yi yanzu haka.